Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 22. Shin menene fasarar abin da ya faru da ita daren ranar can? Shin me hakan ke nufi kenan? Sanya idon da aka ma Hassan Alhassan ya ninka na baya? Da ita a ranar ta so aika shi inda ba a taɓa dawowa har gaban abada. Me wannan na'urar take nufi kenan? Wani ya ganta ko me? Amma idan ta tuna har yanzu ganin babu wanda ya magantu akan maganar, sai wani sanyi ya ziyarci zuciyarta. Amma har yanzu abin da ya faru ya gaza barin tunaninta, domin kamar tarihi na shirin maimaita kansa kenan. Rabon da ta ji irin wannan yanayin tun asar da ɓatar Aisha babbar 'yar sarki Hassan Alhassan ta farko ta yi, a ranar da ta bar cikin masarautar, a ranar aka yi makamancin irin wannan yanayin. Idan har lissafinta ya yi daidai kenan, yau kimanin shekaru ɗaiɗai har 50 da kwanaki 46 kenan. A fili ta furta, "Me yasa tunanin ya ƙi barin raina ne?" Haka dai ta yi ta tunani, abubuwa mabambanta na mata kai kawo a tsakar kanta. Zumbur ta miƙe tamkar wacce aka zabura, ta furta, "Jaddan Ashan." Fita ta yi a duhun magarib ɗin cikin shigar ɓata kamar yadda ta saba. Wani surƙiƙin yankakken daji ta nufa na wani sashe daga cikin masarautar. Ta yi nisa sosai, ta tsinkayi muryar Mahabub a ta bayanta. Yana faɗin, "Kai, waye wannan? Tsaya a nan? Ko waye kada ya kuskura ya yi yunƙurin guduwa, domin zan saki Nightingale da Rhino da Pig tare da Unicorn su ya galgala min namansa." Bari jikin Muhajiddo ya ɗauka, cikin tsantsar tashin hankali marar misaltuwa, ta san ba shiri take da Mahabub ba, bare ya fuskance ta. Ta kuma san tana gudu zai saki su Pig ɗin kamar yadda ya alkawari. Cikin dakewa da kuma ƙame fuska, ta dawo da ainihinta na Jiddo ta tsaya cak. Cikin wani irin shegen tuggu ta tari numfashinsa tare da faɗin, "Ta ya za ka saye da haka? Ita dama kuskuren kunya ai da hauka ake naɗe ta. Wato fahimta kai da ina bibiye da kai shine zaka wayance da faɗar haka? Idan baka sakar min su ba, kai ba haifaffe bane a cikin Asad Emas. Ubanka da yake gudun mahaifarsa don ubanka da uwarka Safiya a nan." A gabanta ya ja ya tsaya riƙe da ƙugu. Kallon ta ya daga sama zuwa ƙasa. Kane ya fesar da iska yana mai faɗin cewa ai shi ba lusari ba ne da zai zauna zaman dogaro da na wasu. Neman halak ɗinsa yake. Kin ga kuwa babu laifi da bai zauna zaman jiran tsammanin na wani ba. Zuciyarsa a tsaye take shi ƙam, kuma zaman Ingilan yanzu ya fara. Mu je kuma koyan da babu kowa na ɓalla ƙafafuwanki na zubar a nan. Tir da haihuwar ɗa irinka wallahi. Asad ya haifa min masifa har abada. Jinin uwarka Safiya da jinin Maryam ba alkhairi bane a gare ni. Masifa ne ko a cikin rayuwata. Ko ta kanta bai bi ba. Haka dole don kaucewa zargi ta bi bayansa suna komawa ta bar gobe. Washe gari jirgin Fulani ya lula bayan ta sake duba jikin mai martaba da suka yi magana sosai da shi. A nan ta jama yake mugun gargaɗi akan matar shi. Shi kallon basu da hankali daga ita har mijin nata ma yake musu. Ya san kawai gigin tsufa ne ya fara kama su. In ban da haka, shi mai zai da wata mace, kuma ai ya ɗauka don jin daɗi da samun nutsuwa ake yin aure. To shi kuma duk baya da buƙatar hakan. Wayan ɗinsa ta fiye masa komai na cikin duniyar idan aka ɗauke mahaifansa. Don haka ko maganar bai ba wani muhimmanci ba. Ya ce ko ma wace idan ta gaji da zama ta ma ware da ƙafarta. Shi da kansa ya kai ta airport. Zaid Suraj na ta famar tsokanarsa. Yana cewa kar dai daga baya ya kware wa matarsa, kuma ya zo yana musu mimison godiya. Wallahi uban shi za su ci. Haka jirgin su Fulani ya tashi cike da kewar ‘yarta. Nigerian, Lagos. Tunda Isa Manu ya ji abin da ɗan nasa ya faɗa, ya tattare nasa ya nasa ya gudu daga gidan baki ɗaya. Idan ya gama haukar tasa in ya so daga baya sun fuskanci juna, amma kuma sai dai me? Washe garin ranar sai labarin ya sha bamban, domin kuwa kai tsaye gidajen jaridu suka juya labarin kamewar da Mumsiri ta sa aka mai da wani labarin na daban. A wayewar garin yau Lahadi, mun tashi ne da rikicin kame babban ɗan wani shahararren uban 'yan siyasar wato Isa Manu. Bisa auren manufa da suka soyi da wannan shahararriyar fitacciyar 'yar jaridar wato Maryam Abdullahi Gwani, Mira. Wanda kai tsaye blackmailing mahaifinta ya soyi, tunda kowa ya san Malam Abdullahi Gwani babban malami ne, don dama ba yau manyan ƙasarmu suka saba blackmailers na mutane ba. Sai dai kuma shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne, don haka ma shi ya kuɓutar da Mira daga sharrinsu. Ganin ba su sami cikon burinsu ba ne, ya sanya babban ɗan nasa yunƙurin kashe 'yarsa da aka misanya masa da ita a matsayin Mira ɗin.
Wannan labarin da Isa Manu ya riska a washe garin ranar shi ya fi komai ɗaga masa hankali, domin tuni labarin ya zama shiri very last a safiyar ranar. Mantawa ya yi da komai, ya ji har station ɗin hankali tashe domin ganawa da ɗan nasa. Sai dai amma sam Salman ya hana uban nashi ganinsa. Shi kuwa Isa Manu babban burinsa kawai so yake ya ji daga bakin uban wa waɗannan maganganun suka fito, domin tsananin tashin hankalin da yake a ciki ya fi gaban kwatance. Haka ya bar station ɗin hankali tashe, kai tsaye babban gidan gonarsa ya wuce domin tattaunawa da ƙashin bayansa masu cin mushe tare masu fuska biyu a cikin al'umma. Daga nan kuma suka saki duk wani badakalar fatin da su Salman suka gudanar tun ana saura kwana 5 bikin, har da ma bachelor's night ɗin da suka yi, wanda ya fi kowanne haramci, tun da buguwa ne suka yi sosai tare da romance na 'yan matansu. Mom Suri kuwa, wato Hajiya Nafisa, wata kafurar dariya ta kwashe da ita tare da doka kafa har da su riƙe ciki a lokacin da take ganin labaran da ta tsara kai tsaye ta biya maƙudan kuɗaɗe domin a fitar da labarin. Kowa ya ci tuwo da ni, ha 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 ha, ba kun ce ku ‘yan iska ba ne? Wallahi in har ba za ku risina ba yanzu wasan ya fara. Gashi tun a zagayen farko ni ce wina, idan kun shirya mu je zuwa, a sannu zan ta bankaɗo manyan sirrika ina tonowa. Hadiza ki haƙuri, dole ce ta sanya ni haka. Wani murmushin kina kashe ni da salonki, Mamsuri ta jefi mahaifiyarta da shi. Hannu ta bata suka kashe tana mai cewa farin cikinki a rayuwata shine gaba da komai shalele. Ki rubuta ki ajiye, Salman Isa Manu har gaban abada naki ne ke ɗanki in dai ina raye, ba tare da ko kishiya ya yi yunƙurin yi miki ba. Yadda ni kaɗai na rayu da mahaifinki, don haka ke ma ke kaɗai za ki rayu a naki gidan. Ki yadda kike so da gidan, da ma mai gidan gaba ɗaya. Ina son ki mumma na. Suri ta faɗi tana mai rungume mahaifiyar nata. Ɗan tafin gadon bayanta ta shiga, tana furta wannan alƙawari na ne shalelen mumma, kar ki ji komai. A can gidan su Salman kuwa, idan hankalin mom Salman ya yi dubu to a tashe yake, ganin ɗan nata a hannun hukuma. Domin sam ita bata da masaniya akan auren manufan da mahaifin nasa ya yi niyyar masa da yarinyar. Kawai dai abin da ta sani ta san bata son auren shi da ita yarinyar har cikin zuciyarta. Domin haka kawai ta ji babu alkhairi a auren. Sosai hankalin Malam Abdullahi ma ya sake tashi, kenan ta tabbata Allah tsayartar masa da ‘yarsa ya yi, da ya aiko masa da tsohon abokinsa ta hanyar nema wa jininsa aurenta. Su kuwa sauran matan gidan da har yau sun gaza gano wanda aka ɗaura ma Mira ɗin aure da shi, shi ne ya fi komai soya zuciyarsu, tun da Malam Abdullahi bai faɗa musu ba. Su ma sai bayan ɗaurin auren ake shaida musu cewar Allah bai yi da Salman ba, amma alhamdulillahi ba su tozarta ba, domin kai tsaye wani tsohon abokinsa da dama nemar wa jikansa auren ya zo yi, ya tarar da wannan matsalar, ya ce kawai a ɗaura auren a take. Wanda dama Malam Abdullahi yana cikin tashin hankali ne, domin ana dab da ɗaurin auren aka bayyana masa wasu shegun miyagun halayyar Salman ɗin. Yana cikin alhinin ne kuma Allah ya kawo masa mafita da ɗauki ta hanyar ɗaura mata auren kai tsaye ba tare da fuskantar wani tashin hankali ba. Wannan shine ainihin abin da suka sani kaɗai, kuma duk iya kissa da kisisinar su sun gaza gano mijin da aka ɗaura ma Mira aure da shi kakaf garin Lagos. Sun kuma gaza gano wane ne tsohon abokin nasa da ya ambata musu. Anne kuwa baka isa gane ainihin abin da ke rai da ruhinta ba. Abin da ta sani kawai shine bambancin bugun zuciyarta da ya sauya akan yadda take fuskanta akan auren Salman. A lokacin da malam yake sanar da ita ga ainihin abin da ke faruwa, a take ta ji bugun zuciyarta yana canzawa da wani irin sanyi-sanyi mai kama duka sassan jiki a hankali. Toshe kunnuwanta ta yi ga duk abin da yake shige da fice akan lamarin auren Mira ɗin, domin ta ji nutsuwa kan ba ƙarya akan shi wannan auren nata na yanzu akan na baya. Hakan ya sa ta shiga binta da tarin addu'o'in kariya a duk inda take. Wannan kenan. Tana tsaye daga can bayan ƙofar kicin, take leƙen Mom Salman da ke zaune ta rafka uban tagumi. Ai kaɗan ma kuka gani, don ba ku ga komai ba, idan har ban wargaza wannan ahali ba, ni ɗin ba wushiyatu ba ce. Zi ta faɗi tana mai sakin wata shegiyar dariya ƙasa-ƙasa. Kamar wanda aka hankaɗo sai gashi ya faɗo ɗakin babu ko sallama. Da sauri ta miƙe tana tariyar shi, tare da faɗin aha, ina Salman ɗin kuma Alhaji? Ya saki wata ajiyar zuciya, yana zama tare da zame hulan kanshi, yana fifita da ita. Alhaji magana fa nake ma, so nake ka warware min komi, domin ni kaina a kulle yake da wannan batun. Kana ina ita Surayyan, ko duka aka haɗa aka tafi da su? Ta sake jeho masa wata tambayar, ganin bai tanka mata a farkon ba.
Ai ke zan tambaya, tunda kin haɗa baki ke da ‘'yar uwarki kun ci amana ta. Wallahi Hadiza, ki ji tsoron Allah. Ai dama na san tunda baki so aurensa da Mira ba, dole za ki ɓata. Sai dai ban yi zaton da wuri haka ba, tunda mu ma amfaninta kaɗan ne a gare mu. Daga inda muka gama da ita, jefar da ita za mu yi a bolar da muka tsinta. Amma shashashen shirmenki ya ɓata komai, Hadiza. Ai ka sake rufe nin ne, Alhaji. Kenan dai ta tabbata auren manufar kuka so yi da ita yarinyar kenan? Sami Isa Manu ma ya gaza bata amsar komi, domin wani irin tururi zuciyarsa ke mai. Ta tabbata dai kenan dole akwai wanda ke bibiye da al'amuransu. Lallai ya yi sake da yawa, amma ba komai. Hakan ma tamkar sun zaburar da shi ne. Duk da yadda mum ke masa magana, share ta yayi, offset nashi ya nufa, yana tsane uban zufar da ke keto mishi. Har ta ɗau hanyar saman ita ma domin bin bayansa, sai kuma ta yi saurin juyawa tana mai nufar bedroom nata. Kaki nata ta ɗauka tare da fita waje. Cikin wata dalleliyar MWB ta faɗa, tun kamin ta isa gate take danna hon da ƙarfi, don kai tsaye tana son su yi magana da addarta ne Mum Suri. Zina ganin fitar Mum ta yi wuf tana mai nufar saman Isa Manu. Yana tsaka da wayarsa ya ji ƙarar door handle ɗin da aka taɓa. Saurin janye wayar ya yi tare da katsewa ganin Zi ce. Wata doguwar ajiyar zuciya ya sauke. Wani munafukin murmushi ta sakar masa tana ƙarasowa inda yake. Hannu ya ware mata, a take kuwa ta faɗa jikinsa. Hannuwansa ya sanya yana zagaye ta tare da tambayar ta. Ta fita ne, mai gidan? Ɗan ɓata fuska zai ta yi tare da gyaɗa mai kai. Kuma tun ta ya lakata cike da shaƙiyanci, ya furta, "Yau kenan an ji tausayina, za a kula da ni, mm?" Wata shegiyar hararar gefen ido ta sakar mai a ɓoye, daga nan suka shiga sheƙe ayarsu a ɗakin aurensa na sunna. Kuwait, Umaima Pop. Zaune ta kai, wani irin zafi take ji yana ratsa ta tun daga tsakiyar ƙafarta har zuwa tsakiyar kwanyarta. Dalilin hakan ne ma ya sanya mata karkarwar jiki, tamkar wacce ta ji kiɗan gangi, wanda hakan ne ya haifar mata da gumin da ke tsatsafo mata a kowace kafar da ke cikin ilahirin jikinta. Ba yau ne karo na farko da hakan ya taɓa faruwa da ita ba, sai dai a wannan karon ji take tamkar an saka ta a tukunya ana dafa naman jikinta da tafasasshen ruwan zafi ne. Da ɗan ƙarfi ta ɗan ciji ƙasan laɓɓanta tana yarfe hannuwa, haɗe da lumshe idanunta da take jin su tamkar an watsa mata barkono ne a ciki, tsabar zafin da suke mata. Amintacciyar hadimarta Binanza da ke bayanta tana mata fifita cikin ƙwarewa, a iya makirci ta sake rusunar da kanta ƙas. Hutawarki lafiya uwar ɗakina, takawarki lafiya uwar magajin masarautar Emas, zinariyar sarautar Emas, haskenki bai tsaya iya shi kaɗai ba, kin haske lungu da saƙon cikin masarauta. Ina gwanar wani gatawa, kin yi taki, kin yi ta kowa, garnaƙaƙin dutse kike, kowa ya karo da ke shi kan faɗi. Hadari malafar duniya kenan, ki kwantar min da hankalinki, auren da suka ɗaura masa ma na bazata, hakan ba zai canza komai ɗin a yadda kika san shi ba. Kin manta ke ce uwar maza a wannan masarauta? Kin manta babu mai gigin ɗaukar ɗaya daga cikin waɗannan watsatsun yaran ya basu sarautar Emas? Domin kowa shaida ne na sanin cewar su ɗin ba kowa bane su, face Dirinkers, Humanzas, wanda dattin zina da giya suka gama musu fenti. Ki ɗauki wannan auren ba a bakin komai ba, ki ɗauke shi a matsayin matacce shuɗaɗɗe. Wani irin juyowa ga hadimar tata ta yi, cikin wani irin zallar fusata ta furta, "Kada in damu fa kike cewa, Binanza. Kin san kuwa irin tashin hankalin da nake ciki duk sanda na buɗe idanuna na kalli waɗannan shegun yaran a matsayin 'ya'yan Sarki Hassan Alhassan, wanda su ne magadan masarautar Emas? Ko kin mance su ne manyan 'ya'yan maza a masarautar nan? Shin baki ganin iyakata da mulki sai dai gani sai hange, tunda su ne manya akan nawa 'ya'yan? Ko baki ga yadda komai ya fara juye min ba? Shi wannan tantirin ya ɗauke uban nashi da ina dab da cikar burina, amma shegiyar tsohuwar ta ɓata min aiki, gashi kuma an kuma shammata ta ta hanyar ɗaura masa aure, wanda shine babbar barazana a gare ni. Ya kike son na yi? Zuciyata na dab da tsayawa da aiki, Bina. A kowanne hali, a kowanne irin yanayi ina son a sake tarwatsa ahalin Maryam. In ma ta kama da ɓatarwa tamkar shekarun baya da aka ɓatar da 'yan Razina, to su ma a ɓatar min da su, yanda ko labarinsu ba za a sake tayarwa ba, bare na baya su riska, tamkar da yadda aka ma Isha Emas." Cike da wani irin tsoro Jesira ta ja da baya, tana mai toshe bakinta da hannuwanta. Cike da tashin hankali da tsananin tsoro ta zaro ido da tarin mamaki. Bata gama dawowa daga hayyacinta ba, ta ji Mom Mandut na sake faɗin, "Wallahi tallahi billahi azim zan yi komai don ganin bayan Maryam da yaranta. Zan yi duk abin da ya kama domin in kauda Abdulmalik da kuma Zaid.
A matsayin magadan sarautar Emas masu jiran gado. Don wallahi Allah a wannan karon zan iya kashe su, ba wai ɓata su a matsayin mashaya da kuma maneman mata ba, domin kuwa wannan rana tana ɗaya daga cikin abin da ya sa na yi bore a shekarun baya, amma sai gashi na yi gudun ƙaddarar wannan rana mai kama da irin yau. Kuma sai gashi yanzu alamu na gwada min dukkan wani dagewa da ta ƙarƙarewa ta wajen gujewa wannan rana irin haka, sai dai kamar ma biye take da nawa sawayen ƙafa da ƙafa, domin al'amura ne ke ta faman yi min warwara, ya zamana ne kamar ina tufka ana min warwara. Lokacin mutuwar Jaddan Ashan ya yi ba tare da wannan kalmaɗaɗɗiyar tsohuwar ta sani ba. A tunaninta ita kaɗai ce mai basira, har wani tinƙaho take da babu wanda ya san inda Jaddan Ashan take, bayan kuma ta haifi ɗa marar amfani lusari, tir da mutum mai irin halin Hussein. Cikin tsananin kaɗuwa Jesra ta juya da sassarfa tana tafiya da baya da baya, har ta samu ta bar sassan momin Mandut. Iska kawai take fesarwa, sam ta ma rasa ma wanne irin tunani za ta yi. Gaba ɗaya kwanyarta ta toshe. Shin su waye waɗannan Isha da kuma Jaddan Ashan? Tambayar da ta zo ta yi mata tsaye a zuciya kenan. Ko gabanta ba ta gani. Babban burinta kawai ta ga Um ɗinta, domin ta san ita tana da amsar duka waɗannan tambayoyin nata. Karon da ta ji ta yi da mutum ne ya sanya ta saurin cin birki. Ita ma a nata ɓangaren da sauri Mira ta ja nata birkin dafe da goshi. "Wayyo, kin fasa min goshi," ta faɗi tana mai duban Jesra ɗin da suka ci karo a hanyar shigar ta falon Um. Ita za ta fito, ita kuma za ta shiga. Da ke ba a cikin nutsuwanta take ba ne ya sanya ta furta, "Sorry habibti, ban gani ne sosai." Tana faɗar hakan ta shige falon Um ɗin. Um da ke tsaye har yanzu bayan fitan Mira ne ta yi saurin duban bakin ƙofar. Ganin saɓanin tunaninta ne ya sanya ta faɗin, "Jesra, baki fita wurin aiki ba ne kam?" Kanta take girgiza mata tana kuma nufota. Dan daidaita numfashinta da ke seizing ta yi, tana dannar setin heart nata, tare da furta, "Um, suwaye Jaddan Ashan da kuma Isha?" Da wani irin masifar ƙarfi Um ta juyo tare da riƙo hannuwan Jesra ɗin. Cike da matsanancin tashin hankali ta fuskance ta da kyau, tare da faɗin, "A ina kika ji? Waye kuma Jaddan Ashan? Isha kuma ‘yar, ‘yar?" Sai kuma ta kasa ƙarasa furta abin da take son faɗin, sakamakon zuciyarta da ta jiya mata wani irin mugun nauyi, tare da hautsuna mata da wasu shuɗaɗɗun al'amura mabambanta cikin abin da bai wuce saƙon 2 ba. Zaune ta kai gefen haɗaɗɗen royal bed nata tare da matse hannun Jesra ɗin cikin nata, tana fesar da numfashin da ya mata tsaye a ƙahon zuciya. Komai ya kusa bayyana kansa, komai kuma ya kusan zama tarihi. Insha Allah, ki shiru da bakinki, Allah yana daga bayan mai gaskiya. Haka kaɗai Um ta faɗi ma Jess, ta ce ta fita aikinta, Allah ya bada sa'a. Jiki a sanye ta fita ba tare da ta fahimci komai ɗin da ta so fahimta ba. Amma ba komai, insha Allah a matsayinta na 'yar jarida dole sai ta san wani abu daga cikin labarin kafin bayyanar komai ɗin kamar yadda Um ɗinta ta faɗi mata. Wata nan nauyar ajiyar zuciya ta sake a lokacin da ta gama tabbatar da cewa Jesra ta bar room ɗin baki ɗaya. Goshinta ta kai ƙasa tare da furta, "Ya Wadud, ya Zul Arshil Majid, Allahu Ahad, ka ci gaba da kare waɗannan bayin naka daga duk wani sharrin mai sharri. Ya Rabbi samawati wal ard, kar ka ci gaba da ba mugaye damar da za su ci gaba da zaluntar keɓantattun bayinka. Allahu kai ne Allah, kai ne mai yadda ka so a duk sadda ka so ɗin kuwa. Allah ka mana maganin azzaluman da burinsu su ci zalinmu, su zalunce mu, ya Ilahi, ya mujibu da'awati. Allah kare ɗaukakin keɓantattun bayinka wanda ba su ji ba ba su gani ba. Allah ka mana maganin wanda suke ganin sun fi ƙarfinmu. Allah ka zartar da ikonka na kun fayakun a kansu ya Allah." Um ta kai ƙarshen addu'ar nata tana mai fashewa da wani irin kasalallen kuka, irin wanda ya daɗe yana cin zuciyar nan. E yake kuwa, gaba ɗaya ɗakin tsit yake daga sautin karatun Afif Muhammad Taj, ba ka jin komai a room ɗin, sai iskar da ke kaɗawa irin ta farkon daminar nan, da kuma ta sanyin AC kawai kake ji. Sai wani irin ƙamshin air fresheners da turarurrukan wuta masu daɗi da babu jimawa aka gyara mai. Ɗaki ne mai girman gaske da ke ɗauke da setin royal furnitures masu tsananin kyawun gaske, white colors, sai ɗan adon milk color da aka musu. Daga ta nan bakin bed ɗin wani irin haɗaɗɗen Kuwait carpet ne mai tsananin laushi da aka shimfiɗa, wanda ya kai har tsakiyar ɗakin. Daga gefen windows kuma wata keɓantacciyar Kuwait sofa ce ajiye da ƙaramin firij. Daga gefen mirror kuma wani babban tebul ne da aka ajiye jerin littattafan addini shimili guda ga suna. Daga ta gefen gabas aka yi wani zagayen wuri na musamman wanda ke shimfiɗe da wata kalar lallausan pyramid mai taushin tsiya.
Sai wasu zagayayyun Kuwait decorations irin masu haskaka room ɗin nan. Sam ɗakin baya da wani tarkace, haka yake simple gwanin birgewa, wanda mutum zai yi normal real life nashi cike da bada cikakkiyar nutsuwa. Agogon ɗakin ne ya buga ƙarfe 11:30 AM na ranar yau Monday. Bugawan agogon ɗakin ya yi daidai da mirza handle na ƙofar bathroom ɗin da yake yayi. A nutse ya fara ɗora santaleliyar ƙafarsa mai cike da gargasan gashi baƙi siɗik a kan ƙaramin kafet ɗin da ke shimfiɗe bakin ƙofar bathroom ɗin. Kafin ya ida fitowa gaba ɗaya ya nutse, ya fara taka sawayensa cike da nutsuwa. Take ɗakin ya gauraye da ƙamshin shower gel ɗin da ya yi wanka da shi. A hankali ya nufi gaban dressing mirror, yana ɗaure da towel navy blue iya ƙugunsa da ya ma wani irin loko-lokon ɗauri. Sai wani mini towel saman wuyansa yana goge ruwan jikinsa da ke yara-yara, lafiyayyar tsayayyen jikinsa mai jini a jika, sai faman waleniya take tamkar wani baby sabon haihuwa. Wannan fuskar da cikar kamala mai nuna barazana wa maƙiyansa, dole ne ya yarda ya ci wannan suna na jarumi kuma ingarman namiji, mai ji da tashen samartaka, wanda jinin mulki ya gama gina shi. Zuciyar nan nasa babu daɗi baƙar zuciya ta ɗan motsa, da dukkan alamu kenan yau don a matuƙar haɗe take. Ba kuma komai ne ya fusatar da shi ba, sai zancen matar shi da Um ta masa a daren jiya. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.